Tsohon shugaban ƙasa Bazoum ya yi huta ya kai ziyara a wasu ƙasashe, musamman da ya zo nan a ƙasar Amurka. 'Yan jaridu na Muryar Amurka wadda ake ce ma VOA, VOA Hausa, sashen Hausa na Muryar Amurka, suka masa tambayoyi, wai menene yasa Nijar ba ki iya zama ki kokowa da ta'addanci da kanki sai Faransa ta kama miki? Dan Allah dan Annabi, 'yan uwana, ku gafarce ni, ku kashe kunne. A yau za a barko ta. Ku kashe kunne ku saurari amsar da Bazoum ya ba journalist na Muryar Amurka. Ni wannan journalist na Amurka, Muryar Amurka, ya yi tambaya cikakka, kuma ku saurari amsar da Bazoum ya bashi. Zan dawo.
Mai maganar sojoji, maganar ta'addancin nan da ake karɓar da kai na sojojin Faransa na Barkhane ɗin nan, na san ya jawo cece kuce da yawa, musamman ganin cewa akwai wasu ƙasashe kamar su Mali da Burkina Faso da ke ja in ja da irin wannan matsayi da amfani da irin wannan sojoji. Na san kwanan baya na ji kamar ka fara bayani game da a dalilin da ya sa ka karɓi irin wannan sojoji, amma baka ganin wannan yana nuna cewa Nijar ta dogara ƙwarai akan Faransa kan abubuwan take so har da faɗa da ta'addanci?
To, su 'yan Mali da suka ce ba sa son 'yan Faransa, sojan haya na Rasha suka je suka ɗauka suka kawo. In lalle su ba sa son soji na ƙasashen waje, bai kamata ba su je su nemi sojan haya. Sojan haya ba su da daraja, kuma su suke biya su. Mu sojawa na Turawa da suke ƙasan mu, ba mu ba su dala ko guda. Suke tallafa mu, suke kawo mu. Kuma muna da alaƙa tsakanin ƙasa da ƙasa da Faransa da Amerika. Muna cikin yanayin da mu da kanmu ba mu iya mu kare kanmu. Mu kuma ba irin mutanen da za su mushe mu hidda kuɗin Nijar mu ba da mu kawo sojan haya su yi aiki inda ya kamata mu mu yi shi. Kenan mun kawo sojawa kuma muna ma'amala da su, suna aikinsu. Kuma yau ka duba, mu da Mali ba ɗaya ba ne. Yau a Nijar, alhamdulillahi, mun riƙe ƙasanmu, mun riƙe mutuncinmu, mun kare ƙasanmu. Amma Mali, ƙasa ta kubce mata, tana hannun 'yan tawaye. Yau kashi 2 cikin 3 ba su hannunta, hiye da haka ma ba su hannunta. Baka ganin wannan a Nijar. Kenan bai kamata ba a kwatanta abin da ba su yi kama da juna ba.
Mu lura mu gane, waton tsohon shugaban ƙasa ne, tsohon shugaban jamhuriya ne, tsohon shugaban sojoji na jamhuriyar Nijar ke magana. Shine kuka ji a lokacin. Ba ma da ƙarfin tsare ƙasarmu, kun ji abin da ya faɗi. Ba ma da ƙarfin tsare ƙasarmu, kuma sojojin Faransa can Mali sojojin haya suka ɗauka. Yanzu tsakaninku da Allah, Mali akwai sojojin haya Rasha a can? Mutanen Rasha da ke ƙasar Mali su wane ne illa masu horar da sojojin Mali? Kun ji da kunnuwanku. Jama'a, mu lura mu gane, saboda shi nake koma baya da ku kusan daga ina muke. Mu Nijar ba ma da ƙarfin tsaron ƙasar mu, haka ya faɗi fa, ba ni na faɗi ba. Ku koma baya ku sa abin da na sa sautin ta nan. Ba ma da ƙarfin tsare ƙasar mu a yau, kuma muna hulɗa da wannan ƙasashen, saboda shi ne muka karɓe su, su zo suna taimaka mana. Sun zo, wani irin taimako suka mana a birnin Yamai? In ba ƙaryata ni za a yi ba, ba sa biyan filin jirgi ko dala ba su biya, ba su biyan komai. Jamhuriyar Nijar ce take biyan komi nasu, illa da sojojin Amurka da suke Agadas. Kun ji ai an tona sirri lokacin da Tchiani ya kama mulki, dala ba a ba ƙasar mu. Muke kula da komi, illa da kayan su in suka shigo ƙasar nan banza suke shigowa, ba mu samun dala, muke asara. Kun ji dai shugaban ƙasa ne, wai tsohon shugaban ƙasa ne ya yi wannan magana. Ba shi kenan ba. Abdurrahman Tchiani ya zo ya kore su, aka hudda su. Yanzu ina aka kwana wajen arzikin ƙasar nan? Ma ɗan jaridar nan na Muryar Amurka ya masa tambaya. Uranium namu wanda a yau Abdurrahman Tchiani ya sa shi hannunmu, a yanzu da nike muku magana a can Arlit, masananmu ne wanda suka yi aiki suke tono uranium a Niger a can Arlit. Babu ɗan ƙasar Faransa ko ɗaya.
Faransa ba ta samun komi. Amma ku ji abin da tsohon shugaban ƙasar Nijar ya gama ɗan jarida ta wata talabijin international ko radio international, Muryar Amurka.
San harkokin waje, ka so ka san harkokin cece kuce ɗin da ake game da Faransa da tasirin ta a ƙasashen da ta mallaka na ƙasashen mu na Afirka irin su Niger. Me yasa a ƙasashen da Faransa ta mallaka suke da wuyar su zame kansu daga tasirin Faransa, daga mulkin mallakar Faransa? Al misali, a Niger, uranium ma da ake zara, wajen kashi 33 kawai da Niger take amfana da gare shi, sauran duk yana bin Faransa da sauransu. Ga abin da yake, me yasa ƙasashen Afirka suke da wuyar su?